Dr Bashir Kurfi, mai jagorantar shirin nan na Katsina Community Security Initiative, ya yi zargin cewa gwamnatin jihar Katsina ta ɗauki nauyin wasu fitattun shugabannin 'yan bindiga zuwa aikin hajji a ƙasar Saudiyya, inda ya zargin cewa kowane ɗaya daga cikinsu gwamnatin na jihar Katsina ta kashe kimanin kuɗi naira miliyan 10. A yayin hirarsa da gidan talabijin na Trust, Dr Kurfi ya ce wasu daga cikin shugabannin 'yan bindiga na da alaƙa ta kai tsaye da jami'an gwamnati, har ma suna shiga tarurruka tattaunawa da hukumomi. Dr Kurfin har ma misali ya bayar da wani fitaccen ɗan bindiga wanda ake kira da suna Audu Lankai, wanda ya bayyana shi a matsayin ɗaya daga cikin manyan 'yan bindiga da suka fi shahara a Katsina da ma makwabtan jihohi. Dr Kurfin ya ce Audu Lankai ɗin yana daga cikin 'yan bindigan da gwamnati take zama da shi, take ganawa da shi a koda yaushe. Ya kuma ƙara da cewa hukumomi fa sun san duk ciki da bai ɗin waɗannan 'yan bindiga, sun san sunayensu tas, sun san iyayensu, sun san komai nasu. Haka Dr. Kurfin ya ci gaba da zayyano batutuwa a wannan tattaunawansu na kusan awa ɗaya da Trust TV. Amma zargin da ya fi ɗaukan hankali ya fi girma shine zargin da Dr. Kurfin ya yi na cewa gwamnatin jihar Katsina tana ɗaukan nauyin wasu daga cikin shugabannin 'yan bindiga tana tura su zuwa gudanar da aikin hajji. Ya ce a Katsina ana zargin gwamnati ta biya naira miliyan 10 ga kowane ɗan bindiga zuwa aikin hajji a ƙasar Saudiyya. Shi ma kan kansa ɗan jarida da yake hira da shi sai bayyana mamakinsa kan yadda za a ce gwamnati tana ɗaukan nauyin wasu daga cikin shugabannin 'yan bindiga tana tura su zuwa aikin hajji. Sai Dr. Kurfi ya kada baki yake cewa to su fito mana su ce irin waɗannan manyan 'yan bindiga kamar irin su Manuri da wani da ke yankin Ranka ba su je Saudiyya ba. Da yawa daga cikinsu suna can a ƙasar Saudiyya a yanzu haka. Ban sani ba dai ko wasu sun dawo. To amma dai gwamnatin jihar Katsina ta musanta wannan zargi, har ma ta yi barazanar ɗaukar matakin shari'a akan Dr. Kurfi. Bari sa muku abin da Dr. Kurfin ya faɗa hirarsu da gidan talabijin na Trust, daga bisani sai ku ji martanin na gwamnatin jihar Katsina.
Audu Lankai is one of the biggest bandits. But this Audu Lankai, he interacts with government. So the person who
Are you making an allegation or that is the reality?
It's a fact. They know. The government meets with him. The government sits with him. Government allow committee to go and sit and do this kind of thing with them. And the government knows some of this kind of thing. Even the case of Muhammadu
Danfulani, who captured
Danfulani, General. He was having discussions
with the government up till the time he captured Rabe.
up to the time and no, Yes, he has been. They said that he was a nice person. They can be able to communicate with him. He will help them to stop some of the bandits when they come. And this boy, Hamza, he is 22 years old. And he is operating with Bosho. That's his gang friend. And Bosho is 24. And this, all of them were trained by Barau, who is from Yantumaki. And this Muhammad is from Karadua in Musawa local government.
And they are all alive.
They are all alive. Their parents are alive. Everybody knows. And why are these people who are staying, these terrorists? They are not in the bush or in the rocks. They are staying in the plain there. So they know. So when they captured this man, if they wanted, they know the bandit leaders. In fact, it is alleged in Katsina, the government paid about 10 million for bandit to go to Saudi Arabia for Hajj.
You are making grievous allegations.
Yeah, I said this is an allegation. It's an allegation.
You heard about it or someone showcased the evidence of government paying?
No, they know. Let them say that some of these big bandits like Manuri, like this guy around Runka area, and many of them are in Saudi Arabia. I don't know that they are back.
Bandit leaders.
Bandit leaders.
And they know they are bandit leaders.
Of course, they know.
Okay, to go to Saudi Arabia to pray for peace or to assuage them so that when they return, they now surrender.
No, maybe to ridicule the religion. Because how can you be a murderer? You don't have any faith. And then they take you to Mecca and call you Alhaji. And then they allow you to fly from Nigerian airport and come back from Nigerian airport. And these are people who not only kill civilians, but they kill also the military.
But are you also not contradicting what you are saying that, okay, these bandits should also be incorporated in the peace process?
Not peace.
I mean,
What we are doing, the movement that time we are doing for stopping the bandit.
Okay.
We said that it should be a community responsibility.
To har yanzu dai muna kan batun da ya shafi tsaro a Najeriya, inda wata takaddama ce ta kaure bayan da ɗaya daga cikin dattijan jihar Katsina ya zargi gwamnati da ɗaukar nauyin wasu 'yan bindiga zuwa aikin hajji. Dr Bashir Kurfi ya zargin ne a wata hira da ya da kafar talabijin ta wato Trust, sai dai gwamnatin jihar Katsina ta musanta zargin. Ga rahoton Muslim Yusuf.
Martanin gwamnatin jihar Katsina na zuwa ne bayan da Dr. Bashir Kurfi, shugaban wata ƙungiya mai da'awar tabbatar da tsaro a jihar Katsina, ya yi zargin cewa gwamnatin jihar ta tattauna da 'yan bindiga. A cikin kalaman nasa a yayin wata hira da gidan talabijin na Trust, ya yi zargin cewa akwai wasu shugabannin 'yan bindiga da aka ba naira miliyan 10 domin zuwa aikin hajji. Ga ƙarin bayanin da ya yi wa BBC.
Abin da muka samu labari, an ce akwai 'yan ta'adda, aka ce su Manore da wasunsu, an aika su Saudi Arabia, kuma ana tsammani cewa da hannun gwamnati tura su. Kuma mun yi magana cewa jami'an gwamnati suna magana da 'yan ta'addan nan. Gwamnati ta hito ta ce ba ta magana da su, wannan sai su ma mutane bayani. In sun kuma ce ba su yi ba, to fine, which means ba su yi ba, tunda mutane dama za a faɗi magana a ce an yi kaza. Kuma cewa din wani ya mutu kan diabetes da sauransu, in duk ba duk sai mu ji bayani.
To amma baka fargabar gwamnati za ta iya ɗaukar mataki na musamman bayan jin waɗannan kalamai naka?
To ai ba magana fargaba ba ne ba. Ta gwamnatin Katsina za ta ce ba ta magana da 'yan ta'adda? Ya aka yi peace deal din ba a magana da 'yan ta'adda? Su jami'an gwamnatin ai su wata sa'a ke magana da shugabannin 'yan ta'addan a ce a duba wani ɓanna aka yi. Yau Katsina ba ka iya bin hanyar Kankara, ba ka iya bin hanyar Sheme. Yanzu mutane in za su sai Katsina daga Kaduna sai sun bi ta Daura saboda tsoron hanyar Kanke da sauransu. Shi deputy gwamna, bayan na yi magana na ce an tsatsara hanyoyi na Katsina ba a shiga. Caye a'a, duk komi lahiya lawa Katsina. Kuma mutanen su da ke zanne Katsina sun san ba haka ba ne ba. Mutanen mu na cikin wahala, suna cikin bala'i kan wannan tsaro. Wani ya zo ya ce a'a, wannan abin tsaro, kaga inna mu jihohin mu suka sha bamban da na kudu kenan.
Wannan batu dai ya ja hankali a Najeriya, kuma gwamnatin jihar Katsina ta karyata wannan zargi tare da barazanar cewa za ta ɗauki matakin shari'a. Dr. Nasir Ma'azu shine kwamishinan tsaro da harkokin cikin gida na jihar Katsina.
Ba gaskiya ba ne ba, ba za ka je kin jama'a ba kana bayanan da kai baka da tabbaci, kana ɗora ma gwamnati abubuwan da ba gaskiya ba, ba daidai ba ne ba. Matsayin shi wanda yake cewa shi mai ilimi ne, kafin ya zo ya faɗi magana ya je ya bincika ya tabbatar da sahihancin magana kafin ya zo ya faɗa. A zamanto mutum kawai duk abin da ya zo bakin shi ya je ya faɗa kamar baya da tsari, ka zo kana jihar gwamnatin jiha cewa tana biya ma 'yan ta'adda Makka suna zuwa. Ina son ya kawo mana shaidar na magana, in ba haka ba kuma to za mu ɗauki mataki na kare martaba da mutuncin ita gwamnatin jihar Katsina. Kuma inda hukunci zai faɗa mashi idan bai kawo abin da zai kare magana da ya ba da. Saboda al'umma ke saurara bayanai, kuma wannan zai iya zama sanadiyar karkata tunanin waɗansu mutane ya ɗora su kan hanyar da ba gaskiya bace ba, a riƙa kallon jiha da wani ido na ba daidai ba.
Karuwar taɓarɓarewar tsaro a Najeriya, musamman arewacin ƙasar, na ci gaba da haifar da damuwa tsakanin al'umma. Kuma jihar Katsina da ke arewa maso yammacin ƙasar na daga cikin jihohin da 'yan bindiga masu satar mutane suka addaba, lamarin da ya tilasta wa wasu al'ummar jihar yin sulhu da 'yan bindiga domin samun sauƙi, duk da cewa gwamnati ta ce babu hannunta a